Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon Afirka TV 3. Barkanku da sake kasancewa tare da mu a cikin shirye-shiryenmu na barka da sallah. Shirin barka da sallah bai bar kowa ba, tun daga tsoho, tsohuwa, yaro, yarinya, jariri, inda zai iya kira wayoyinmu a buɗe suke. Za ku iya kira kuma ku yi gashe-gashen ku. A nan cikin studio ina ɗauke tare da bakuntar Dr. Zazzau koko Dr. Dala, ko kuma in gai sunan shi, in faɗi sunan shi wanda ake kiran shi shine Dr. Ridwan Sheikh Usman daga Zaria. Dokta, muna ma barka da shigowa, muna ma barka da sallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To shirin barka da sallah dai masu kallon Afirka TV 3, kamar yadda na faɗa a farko, za ku iya kira kuma ku ba da gudunmuwarku ta barka da sallah ko ku yi geshe-geshen ku na barka da sallah. Malam Ridwan, ina ko in ce Dr. Dala, ina neman izini zan fara geshe-geshe na.
To ka fara.
To yayi kyau. Amma fa idan na gaida mutum biyu, kai mutum 10, in ka gaida mutum 10, ni mutum 20 zan gaida.
Kai ba laifi ai.
To ba matsala.
Ni ma zan ninka.
Na san mutan Zaria yanzu suna nan suna bakin akwatin talabijin nasa suna kallon dokta. Na san idan ya kuskure ya faɗi sunan wani bai kira wani ba, ina gani tunda ina ganin dokta ma kusan nan zai yi balaguro, ina gani tun matar za su kama shi, ko in ce tun iya fata za a riƙe dokta.
Ai ba zan manta ba.
To ba tare da ɓata lokaci ba dokta, ina gani zan fara da kaina, zan fara daga cikin gida kenan, sannan mu yi tsalle mu koma nan dai. Daga farko ina ma kaina barka da sallah. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mana ya kuma ya gwada mana tabaɗin baɗaɗa. Sannan kuma ba zan manta da iyalina ba, Husna Tahir Idris, ina mata barka da sallah, da ƴata Yusra Muhammadu Shahir Adam Arzika, ita ma ina fatan da fatan ta yi sallah lahiya. Dokta, gare ka na mai da abin magana a bakinka, sai mu ji kenan.
Ƙwaya biyu kawai amsar da su.
Biyu na fara don in gani in ga gudunka.
To ba komi, ba komi, ba komi.
mutum na za ka da
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ma 'yan uwa barka da wannan sallah babba na sallar layya da aka saba ake cewa a ƙasashen mu na Hausa.
Sallah
Wato Idul Adha, shi ma da Larabci haka ake faɗinta.
Ƙwarai da gaske.
Muna ma alhazai fatan alkhairi da Allah ba su ikon kammala aikin hajjin da suka fara.
Gaskiya ne.
Allah kuma ya dawo da su lafiya.
Allahumma amin.
Wanda ba su samu tafiya ba Allah ba su ikon tafiya, wanda kuma suka ji Allah ba su ikon komawa.
Allahumma amin.
Wannan gaisuwan da zan fara, ka fara da karan kanka, sannan kuma ka je gaba, ka je gidanku anguwa ka wasu a gaba.
To ya yi kyau, sai a faɗaɗa abin kenan. Za a fara da gida kenan.
Eh, daga gida za a fara.
To ya yi kyau, da kanka za ka fara kai ma kenan.
A ni ba da kaina zan fara ba, zan fara daga usarar ne gaba ɗaya.
To ya yi kyau, bismillah.
Usarar namu a ce mata gidan Bazamfari, Malam Alu Bazamfari, amma mazauna Zaria ne.
To madalla.
To ta kasu kashi guda biyar. Na farko dai ina miƙa saƙon gaisuwa na zuwa ga iyalan Alhaji Bashar Aliyu Bazamfari. Tun daga farkon su iyalan Malam Lawal, muna cewa yaya Lawal, ainihin su Tanimu.
Kamar dokta ban gince numfashin ka ba, kamar mun samu kira muna. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji Usman daga Gabon.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da farko dai
Yawa Malam Alhaji Usman, muna sauraron ka.
Assalamu alaikum.
Muna sauraron ka Alhaji Usman.
Yawwa. Da farko dai ina muku sallama irin ta addinin musulunci, ina gaisuwa, ina wa kowa da kowa gaisuwa, wa'yanda jama'a namu musulmai wa'yanda suke aikin haji, ina musu gaisuwa da samun su na gama wunin arfa lafiya da dawowarsu na cikin Mina, ina musu gaisuwa.
Muna bai da kai Alhaji Usman, da fatan Allah sa suna sauraron ka kuma Allah karɓi ibada.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
To Alhaji Usman, a Gabon a ina kake a Gabon?
Na'am.
A ina kake a Gabon?
Eh, ina nan a Najeriya, ina jihar Borno ne.
A Najeriya ne, dan na ga da farko ina gani sun kuskuren abin nan sun samu a Gabon. A daga Najeriya a ina kenan Najeriya?
Eh, ina bi.
Cikin Maiduguri kenan.
A cikin Maiduguri kenan.
Ina cikin yankin Maiduguri.
Yawa, To Alhaji Usman, kenan za mu baka dama ka gaida mutum biyu zuwa uku zuwa huɗu kenan kai ma nan a cikin jihar Maiduguri.
Eh, lalle ina da jama'a na wadda suka riga suka wuce aikin haji, so ina musu gaisuwa. Na farko akwai wanda ake kira da suna Julde Madiya.
To Allah sa sun yi sallah lafiya kuma Allah karɓi ibada.
Haka akwai Alhaji Baban Tambaya. Akwai Alhaji Baban Tambaya, akwai Umaru Tambaya.
To da fatan su ma sun yi sallah lafiya, Alhaji Usman.
Duka ina musu gaisuwa. Akwai malumanmu na Afirka TV 3 waɗanda na ga wunin jiya, duka ina ganin su kamar suna can daga cikin wurin Arfa, sai ina musu gaisuwa mai yawa, kuma ina musu barka da wurin Arfa, kuma Ubangijin Allah an shi mu gaba ɗaya.
To Alhaji Usman, Afirka TV tana amsa gaisuwarka. Allah saka da alheri, kuma Allah sa wannan addu'a da kama Afirka TV 3 ta bi ta insha Allah, kuma masu kallo Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi kuma.
Ubangijin Allah sa ku kuma da kuke tunatar da mu akan haka, kuna da wayar mana kai, Ubangijin Allah kuma ya kara muku fasaha.
Allahumma amin.
Allah rufa asiri, Allah kara ɗaukaka.
Amin amin, Alhaji Usman, mun gode.
Ubangijin Allah kara mata ɗaukaka.
To mun gode, Allah saka da alheri.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin ya rabbi.
To Allah maimaita mana.
Amin ya rabbi, na gode sosai, na gode sosai.
To ya yi kyau, sai an jima Alhaji Usman, muna godiya. Allah saka da alheri. To Dr. Zazzau ko Dr. Dala, mun dawo a cikin studio.
To ci gaba daga inda na tsaya, sasan Alhaji Bashari, wato baban sasa, ina gaishe da inna na iya da su Yakubu da shi da familin shi su Musa da Mami, da abin da ya shafi su Hassana da nata yaran, ainihin innan Amur da nata yaran ita ma, sannan ainihin wato Lami ita ma da nata yaran, sai ɓarayin Yaya Lawal shi ma da nashi yaran, sai kuma ainihin sasan Alhaji Usman inda na fito kenan.
To ina gaishe da kafin ka shiga sashen wannan a'a Malam, a'a doctor.
Ka bar ni ƙara sasan. Inda na fito fa.
Eh, inda ka fito. To shikenan.
To shi barin baka.
Da na so in dan ba na ginci numfashin ka ba ne ba, zan baka dama. Amma ni ma aka ba ni mutum biyu, amma kaga da kusan mutum ya kai 80.
Na baka to. A ni gida ɗaya kawai na kawo yanzu.
To gida yanzu ina ga tun daga jariri har zuwa abin da ai zai kai abin da.
Na baka. Na baka.
To ni kaina yanzu zan yi tsalle indira cikin gidan Alhaji Adamu Arzika kenan, number 5 ɗin namu. Shi oga kwata-kwata.
Arzika.
Eh, Adamu Arzika.
Gaskiya ne.
Eh, na fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya yi sallah lafiya. Sannan kuma ina gaida ma'aifiyata Hindatu Umar ita ma, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kara mata lafiya kuma ya sa sun yi sallah lafiya.
Amin. Amin.
Ina gaida abokan zamanta, iyayena kenan, dukkan su tun daga Hajiya Maryama da Hajiya Zara da dukkan ƙannena gaba ɗaya, tun daga Hassana da Rabilu da Murtala da su Shukuriya, su Mufaddala, su Ibrahim, su Abubakar, su Ismail, dukansu ina fatan Allah sa sun yi sallah lafiya.
To amin.
To ma dokta.
Yanzu an dawo kaina.
Na zo kanka yanzu kenan.
Yanzu kayi 20, ni ma akalla yanzu 20.
Duka mutum bakwai ne na gayar.
To shi kenan, mu bashi a haka ɗin.
To shi kenan, yanzu muna jin kamar da.
To sai ɓarayin kuma sasan Alhaji Usman Aliyu Bazamfari, wato baban Lawal kenan sasanmu. Akwai iyalan Alhaji Sani, Marigayi Sani, tun daga iyalin shi Hajiya Indo, ainihin Sabo, Anas, Hajiyan Indo, ainihin Ummi, Hafsan Indo, Bukhari da shauran kannunsu da iyalansu, su ma duka ina miƙa masu saƙon gaisuwan sallah.
Fatan Allah sa
Allah ya sa sun yi sallah lafiya kamar yadda muka mu a nan Khartoum lafiya.
Alhamdulillah.
Sannan kuma sai ainihin ɓarayin ya maɗafa da shi da iyalin Sharaliya da 'ya'yan shi su Uba, su Ɗan Asabe, su ainihin wato Ibrahim da shauran familinsu gabaki ɗaya, su ma ina masu barka da sallah.
To, Dokta, nan ma zan ma full stop, zan ɗora ma aya.
Na yadda.
Zan karɓi waya ne.
To, karɓa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajiya Hajara daga Najeriya. Oh, Hajara, Hajiya Hajara, wai ta yi tutsu.
Lambanta ta yanke.
Eh, ta yi tutsu.
Ta yanke, ba network. To sai ainihin ɓangaren marigayi Alhaji Aminu, shi kuma da iyalan shi su Amina, Mustapha, Khalisa, ainihin Fatima da ainihin Ummul Khairi da shauran kanuwansu guda ɗaya.
Ba network.
Sai kuma ainihin marigayi Bello, iyalan shi su Asama'u da ainihin 'ya'yayanta Sumayya, Zainab, Sa'adiya, Walida Abdullahi, Siddiqu da Amir da Nana da kuma ainihin Firdausi.
Masha Allah.
Fatima.
To ina gani nan ma zan ƙara ma birki ma.
Sai kuma To amsa waya ɗin.
Eh, a ba amsa waya zani ba, ni da kaina zaka ba.
Sai ka bari in gama gida ɗaya na baka to.
To ni ma dai hanzu ban fita daga gidanmu ba. Ba ni manta da yata Juwairiya Adam Arzika. Ina ganin kamar na samu waya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Gali daga Najeriya. Yawa Malam Gali, muna tare da kai. Assalamu alaikum, barka da zuwa Afirka TV.
Wa alaikum assalam. Ina fata an yi sallah lafiya.
Lafiya lau muka yi sallah, Malam Gali, da fatan kuma kun yi sallah lafiya can ɓangaren naku daga oh wayan Ta sake yin tutsu.
Ta sake yankewa.
Ina ga network din yana da matsala.
Gaskiya ne. Zai dawo insha Allah.
To dama ai abun magana yana hannu.
Yana hannunka, ƙaraka.
Yanzu ba za ni manta ba da yayata da na yi magana, Juwairiya Adam Arzika, da ita da 'ya'yanta gaba ɗaya, tun daga Shafatu Sa'adu, su Uzair Sa'adu, su Abu Sufiyan Sa'adu, da kuma ba zan manta ba ita ma da abokan zamanta gaba ɗaya, tun daga Rumana da Ramatu da kuma Uwani, dukansu ina musu fatan sun yi sallah lafiya. Sannan sai in koma wajen babbar yayanmu, ita ma ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ta yi sallah lafiya. Sannan ba zan manta ba da shi ma yayana Sa'adu Adamu Arzika, shi ma da familin shi gaba ɗaya, da iyalan shi gaba ɗaya, da matan shi gaba ɗaya, da yaren shi, tun daga Muhammad Lawali Sa'adu da kuma Affan Sa'adu Arzika, Adamu Arzika, sannan da kuma Farida. Kama ina da waya.
Hello?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdullahi daga Najeriya.
Wa rahmatullah.
Malam Abdullahi, an yi sallah lafiya?
A lafiya kalau, alhamdulillah. Kuma kun sallah lafiya?
Lafiya kalau, Malam Abdullahi. Daga ina ne Najeriya?
A Adamawa State ne.
Oh, daga Adamawa. To Malam Abdullahi, zan baka dama ka gaida kamar mutum huɗu, amma ban da mutanen Kano.
Da.
Eh.
Na'am. A lafiya kalau, alhamdulillah.
Amma Malam Abdullahi, kai ƙoƙari ka rage akwatin talabijin naka, sai ka saurare mu ta waya kamar muna waya normal.
Ta har
Ta yanke.
Malam Abdullahi. Malam Abdullahi yana tare da mu?
Da. Amma da mutanen Katsina ko?
Ba matsala, kana ya gaida mutanen Katsina, amma kai ƙoƙari ka saurare mu ta waya, Malam Abdullahi.
To ba matsala.
Eh, a rage akwatin talabijin don saboda abin ya zama mai sauƙi.
Na rage gaba ɗaya yanzu ga.
Yawwa, sai mu fahimci juna. To na baka dama tun daga Katsina har zuwa Jibiya har zuwa nan duka yankin Katsina, ka gaida duk wanda kake so.
Da farko dai ina gaishe da shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari.
Allah ya kara mushi lafiya. Allah sa ya sallah lafiya kuma.
Lafiya.
Amin amin.
Na'am, na biyu kuma ina gaishe da na rage ai.
Eh, muna jin ka, ci gaba da gaisuwarka.
Yawa, na biyu kuma ina gaishe da Alhaji Babangida wanda yake zaune a nan Mubi, shi ma a jihar Adamawa.
To yayi, Allah sa ya sallah lafiya shi ma.
Alalla. Na uku ina gaishe da Alhaji Madu, shi ma yana zaune ne a nan garin Mubi, da shi da iyalansa gaba ɗaya, da fatan sun sallah lafiya.
Allahumma amin, Allah sa sun yi sallah lafiya.
Wadalla, daga ƙarshe kuma dama mutum huɗu ka bani.
Eh, mutum huɗu, na ƙara ma ɗaya, amma har yanzu banda mutanen Kano.
Banda bare bare. Tun shi Fulatani.
Dole gaishe da gwamnan Kano Dr. Abdullahi Ganduje.
To ya yi a sai da ka shiga kenan. To Allah ya sa ya sallah lafiya shi ba. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala.
Kuma ma'aikatan Afirka TV gaba ɗaya na gaishe.
To Malam Abdullahi, Afirka TV tana godiya kuma tana alfahari da ku.
A na to na gaishe ku gaba ɗayan ku ɗauki Afirka TV gaba ɗaya.
To Afirka TV tana godiya, Malam Abdullahi, Allah saka da alheri kuma Allah maimaita mana.
Masha Allah, madalla.
Eh, yayi kyau.
Amin, madalla.
To ba da muna godiya. To assalamu alaikum wa rahmatullah. To Dokta Zazzau, Dokta Dala.
To Sai kuma ɓangaren ainihin Zulai, wato Jummalo, ita ma ana gaishe ta, ina mata barka da sallah da ita da iyalanta da mijinta takwarana Ridwan. Duk da dai bawana ne, amma ina mai barka da sallah.
Shi ma akwai dalai.
Shi noma ne.
Ya fi kama.
Akwai garmashi. Da su Umaru da Suleimanu da ainihin wato Barat, 'ya'yayensu, duk yana masu barka da sallah. Sai ɓarayin Halima an dubu kenan da iyalanta su Ladidi, su Abdulhakim, su Naja'atu, su Rabi'a da mijinta shi ma Gayyan Zazzau, duk ina masu barka da sallah. Sai kuma Rabi'a, wato Adawiya kenan, 'ya'yanta Ahmad da Walida da mijinta da Salisu Aliyu, duk ina musu barka da sallah. Sannan ni karan kaina ina yi, an zo kaina kenan, ina makaran kaina barka da sallah. Sannan iyalaina ina musu barka da sallah da 'ya'yayina, ainihin wato Suhail, Suhaila, Walid, Aiman da ainihin Abdullahi da Abdulrahman. Alhamdulillah, ina masu barka da sallah. Sannan kuma Nuhu da shi da iyalan shi Fatima da Abdulrahim da kuma Uthman, sunan mahaifinmu da aka sa, duk ina musu barka da sallah.
Wannan duka 'ya'yanka ne?
Wannan 'ya'yan ƙanina ne. Ni ina da guda shida, yana da guda biyu.
Alhamdulillah.
Sai ɓangaren ainihin surukaina, su ma ina musu barka da sallah. Ainihin Alhaji Sani da iyalan shi, su Malama Idris, Baba Tanimu da su Baba Alhaji da ainihin su Aminu da 'ya'yayen su ma duk ina musu barka da sallah. Sai can ɓangaren kuma Alhaji Dan Juma da ainihin
Ai ina gani burkin nan ma sai na ƙara taka shi nan wurin.
To ka taka.
Saboda ai yanzu ka gaisar da mutum kusan ya kai ina ganin 200.
Shikenan, yanzu Alhaji Shahir na baka.
Saboda ka shiga gida ya kai kusan guda biyar.
Ni wannan da a gida ɗaya ne, tsallaka biyu kawai na yi, amma yanzu na baka dama.
An tsallaka dai, to ni ma zan komawa.
Wannan fa a Zaria ne.
A Zaria ne.
Kamar ka ce fa iya kwanninka ne.
Aha.
Kwanne ko da Magaran?
Ni a kai, ashe ina da mutanen Konni, ni ma zan gaida su.
Shikenan, ci gaba.
Ina gani tunda ka tuna wani ma, duk da layi bai zo kansu ba, tunda sun zo, ina gaida babban malamin mu, abokin mu, malamin mu kuma Badamasi Muhammad. Ina fatan da shi da kuma Dr. Ismail Sarki suna cikin garin Konni kenan, tunda ka san Konni kenan, shi yasa zan fara da Kwannin. Ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala sa sun yi sallah lafiya da su da iyalansu gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Amin, amin.
Sannan sai kuma zan yi tsalle, zan koma har yanzu can garin Maradi. Ba zan manta ba da malamai na wanda suka tarbiyyatar da mu tun muna 'yan kuci-kuci. Zan fara da kenan a cikin makarantar Madrasatul Mufidatul Islamiyya, zan fara da shi girgam ɗin gaba ɗaya, mudirin nata kenan, shugaban makarantar. Zan fara da shi, shine Ustaz Musa Hamai Maiga. Ina mashi fatan yayi sallar lafiya, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya maimaita mishi kuma ya ƙara maimaita mana muma.
Amin.
Sannan sai masu ma'aikatan da ke kasan shi gaba ɗaya kenan, ba ni iya zana sunayen kowa duka gaba ɗayan su. Ina fatan malaman makarantar Mufidatul Islamiyya cewa sun yi sallah lafiya. Zan mai da abin magana wajen dokta.
To alhamdulillah. Shi wannan girgim ɗin menene ma'anan shi?
Girgam.
Girgam kai.
Ah.
Ko Faransanci ne? Kar ka ci min lokaci.
A'a,
Daga baka ije kai mun bayani.
To shikenan, yanzu me ke da suna?
To, sai kuma ainihin sasan ainihin wato Baban Iya, tun daga ainihin Garba Adali da shi da iyalan shi, su Umaru Shorunsu, ina gaishe su, da kuma sasan Jibrin shi ma da shi da iyalan sai Arda'udu, ina gaishe su.
Ci gaba da gaishe-gaishen ka.
Ainihin sai su Magajiya da Sa'adu da su Isuhu da ainihin wato Ladidi, dukkaninsu da iyalansu ina tattara ana masu barka da sallah. Sai kuma ɓangaren ainihin Insha Allah sun yi sallah lafiya, duk yawancin su mun yi wa da su yau da Khartoum.
To, da fatan sun yi sallah lafiya. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sai ainihin sasan ainihin Baba Malam, ina masu ma barka da sallah, tun daga shi kanin mahaifin nan Baba Malam, ina mashi barka da sallah da iyalan su Mariya, da ainihin Malam Ali Rufai da nashi alai na masu barka da sallah, da Malam Yahya da nashi alai na masu barka da sallah, da Malam Tukur da nashi alai na masu barka da sallah, da Malam Nura da nashi alai na masu barka da sallah.
Ka dinga shaida mana dokta mana.
Da ainihin A to ai na ga maka ne a gurguje, in wani bai shiga ba laifinka ne.
A laifinka ne. Kai ne, laifinka ne, ni na baka dama.
Laifinka ne. Da Jummai da Balki duk ina masu barka da sallah.
Na baka dama.
Sannan da cin da ita ma da iyalanta duk ina musu barka da sallah.
To ya yi kyau, da fatan sun yi sallah lafiya.
Yanzu zaka bani ni na karken ne koko in bar maka?
A'a.
Dan a fita gidanmu.
A'a, kafin a fita ni ma ina da wanda zan gaida.
To shikenan. To shikenan.
Sannan sai kuma ba zan manta ba da limamin masallacin Mufidatul Islamiyya, masallatan duka guda biyu, ɗaya Masjidin Mufida, ɗaya kuma masallacin Sahaba. Ina gaida Ustaz Riyadun Ishaq, wanda malami ne a ina gani.
A mun zauna da shi.
Yauwa, kun zauna da shi nan ne. To kuma ya zo nan ya yi defense din shi ma ya koma.
Gaskiya ne.
Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa ya yi sallah lafiya kuma ya ba Afirka TV gudunmuwa.
Gaskiya ne.
Don haka kenan ba za mu manta da shi ba, shi ma da fatan Allah subhanahu wataala ya sa ya sallah lafiya da shi da iyalan shi gaba ɗaya.
Gaskiya ne. To amin.
Sannan sai kuma in koma wajen abokina Malam Ismail Musa, shi ma ina gaida shi, shine na'ibin shi, shine kenan Mai riƙe mashi wuri idan baya nan kenan shine Ismail Musa, da fatan shi ma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya yi sallah lafiya da shi da iyalan shi. Sannan sai in komo a nan masallacin kenan, masallacin Mufida, shi ma ba zan manta ba da limamin wurin wanda shine Abu Sufyan. Ina mashi fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya yi sallah lafiya. Sannan kuma ba zan manta ba da Kabiru Awwal, shi ma da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sallah lafiya. Sannan har yanzu dai ban hita daga yankin ba wannan makaranta, ina gaida babana Alhaji Rabe Dan Caduwa, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya yi sallah lafiya. Zan mai da abin magana wajen kamalan Dr. Dala.
To Allah ya kawo mana su masu amfani.
Amin, amin.
Sai ainihin wato sasan baban kyauta Malam Ibrahim kenan, Allah ya gafarta mashi. Ina yi ma iyalan shi dukkaninsu ainihin barka da sallah, tun daga iyalin shi Hajiya Ata da ainihin ɗan Agwai Murtala Sunusi, ainihin wato Babale Ɗan Kasim da Umar, dukkaninsu da iyalansu, da ainihin marigayi Habiba iyalanta su ma ina musu barka da sallah.
Allah sa sun yi sallah lafiya.
In an sha Allahu ma sun yi sallah lafiya din.
Alhamdulillah.
Sai kuma ainihin Balaraba ita ma ta iyalansu Faisal, insha Allah sun yi sallah lafiya. Sannan kuma ina yin ma su Isa da Lawal da iyalansu, su Goshi, Halima, dukkaninsu ya musu fatan sun yi sallah lafiya. Wannan yayyina ne su ma.
Eh, to da fatan sun yi sallah
Insha Allah da sun yi sallah lafiya. Da kuma ainihin Alhaji Audu, Audun iya marigayi da nashi iyalan, su Hajiya Zuwaira da su Babu Ala da su Kabiru da su Nafi'u da su Nasiru, dukkansu ina musu fatan sun yi sallah lafiya kamar yadda mu ma muka yi a nan lafiya.
To da fatan sun yi sallar lafiya. Ina gani zan ƙara taka ma burki kenan, zan dawo zan mai da abin magana a bakina. Zan har yanzu dai ina nan cikin garin Maradi, ban fita daga cikin nima garin Maradi ba. Ina nan yanzu a ƙofar Zakiya, wani guri ne, wani majalis ne na malamai kuma iyayenmu. Na fatan dukkan su gaba ɗaya, tun daga su Malam Yusuf, su Alhaji Sa'adu Dan Bago, ina babanmu ne shi ma, ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya sallar lafiya. Kuma ba zan manta ba, ina kyautata zancen yanzu ma yana kallon mu, babanmu Malam Rabiu Caduwa Maradi, shi ma ina mashi fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya yi sallah lafiya. Sannan duka zan dai game do ko game da ake cewa zan yi gaba ɗaya kenan mutanen Zakiyan gaba ɗaya, ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa sun yi sallah lafiya.
To Allah ya karɓa mana.
Amin, amin. Zan mai da abin magana a wajenka.
To sannan kuma akwai raguwan ƙannen mahaifina guda uku, ainihin Gwaggwarabi da iyalanta, ina musu fatan sun yi sallah lafiya.
Amin.
Irin su ainihin Malam Shu'aibu da Malam Kasim da Malam Mahmud, dukkaninsu da iyalansu, da Sajiya Yalwa, duka ina musu fatan sun yi sallah lafiya.
Allahumma.
Sai Goggo Umma ita ma da nata iyalan da mijinta, Allah ƙara musu lafiya, da fatan sun yi sallah lafiya. Irin su Nuhu da Baba Ali da Shoron Salu, duk ina fatan sun yi sallah lafiya. Sannan kuma Goggo Maimuna da nata iyalan, duk ina musu fatan sun yi sallah lafiya.
To Allah sa sun yi sallah. Allah sa sun yi sallah.
Salawal kenan da shauran kannin shi, ina musu fatan alkhairi, Allah sa sun yi sallah lafiya.
Amin, amin.
Sannan kuma sai maƙotanmu wanda muka taso tare.
To kafin ka je ga maƙotan, Dr. Dala, ina fatan masu kallon Afirka TV, wannan dama ce ta gaishe-gaishe kenan, kuma za ku iya sa albarkacin bakinku ku kira kenan ku gai da duka. Wannan lokaci ne na murnar sallah na kuma gaishe-gaishe kenan. Kenan kuma za ku iya tofa albarkacin bakinku, ku kira ku gaisar da duk wanda kuke buƙata ku gaisar kenan. Wannan dama ce kuna iya kira akan lambobin wayan mu wanda kuka sani kenan, kuna iya kira akan su wanda kun gansa a screen din Africa TV 3 ko da lokaci. Kuma Africa TV 3 tana alfahari da ku a jajircewa da kuke na bibiyar ta yau da gobe. Sannan zan dawo kenan nan cikin studio da ni da Dr. Dala. Zan koma Kenan har yanzu dai ina nan cikin garin Maraɗi, ban fita ba ni ma daga baka fita na san ba daga Yawwa.
Ridwan ɗin dai. Ban fita Zariyan ba, ina Tsokin Albarkawa.
To ya yi kyau, amma akwai wani abu sai ƙarshe zan faɗa.
To shikenan, Allah ya kai mu lafiya.
To shikenan, yanzu ina nan dai har yanzu a bakin 17 kenan, ina ga yadda dukkanin mutanen 17, wannan wani wuri ne shi ma majalisa a nan inda muka zauna mun yi zaman, masha Allah, an yi zaman
An yi zaman alkhairi da zaman amana
tare da mutanen, tun daga abokaina akwai Sani Abdu, da shi da iyalan shi, ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya yi sallar lafiya.
Wanda ake ce ma Alajenas kenan. Sannan kuma sai mutanen da ke kusan shi, dukkan su wannan mutanen da ke kabu-kabu, tun daga Mutari da su Malam Dauda, duka duk wanda ke wajen, ina fatan su ma Allah sa sun yi sallah lafiya.
Alhamdulillah.
Ina gani sannan sai ba zan manta ba da abokina Jeladi, shi ma kan yi laifi saboda na gaida Malam Sani Alajenas kai ce ban gaida shi ba kenan. Ina gaida kowa da kowa. Sannan kuma ba zan manta ba da abokina Siraji Lawali, ko kuma Siraji Lawali da Siraji Lawali, kamar muna da waya kenan, ina ganin zan yi burki akan Siraji Lawali.
Sannan sai ni.
Sai ni dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhaji Lawali daga Nijar. Alhaji Lawali yana tare da mu? Yawwa Alhaji Lawali, kai ƙoƙari ka rage akwatin talabijin naka sai ka saurare mu ta waya.
Ina jin ka.
Alhaji Lawali, dan mu fahimci juna, kai ƙoƙari ka rage akwatin talabijin naka, ka rage akwatin tele ɗinka.
To ina jin ka.
Sai ka rage volume sai ka saurare ni ta waya, haka za mu fahimci juna.
Ina tare da ku, ina jin ku.
Yawwa Alhaji Lawali, to daga ina kake kira daga ƙasar Nijar?
A yanzu na yi.
Maraɗi ya ce?
Alhaji Lawali, ka saurare mu ta wayar telefon sai ka rage akwatin talabijin naka.
Na rage volume.
Yawwa, ko kuma in san samu nema a kashe shi gaba ɗaya. Yawwa, to in muna jin ka yanzu, daga ina kenan ƙasar Nijar ka kira? Daga wace jiha? Maganar taka dai tana rawa, ba a ji da kyau. To Alhaji Lawali, ba matsala, kana iya fara, mun baka mutum huɗu, kana iya gaida mutum huɗu, amma banda mutanen da magaran.
Yana ji kuwa?
Alhaji Lawali na tare da mu? To ina gani Alhaji Lawali yana da matsala network, yana da matsalar rezo, ina gani sai ya sake tuntuɓar mu. In Allah ya sa abun nan ya gyaru, yana iya gaida mutanen da yake so ya gaida. Ina bakin Siraji Lawali da Siraji Lawali da Siraji Huzaifa. Wannan sirajojin gaba ɗaya ina gaida su.
Masha Allah, Allah ya musu albarka.
Amin amin. Sannan sai ba zan manta ba, shi ma ma'abucin kallon Afirka TV ne, kanan Siraji Lawalin, saboda yana yawan kira a cikin shirye-shiryen da muke yi.
Shi ma a gaishe shi.
Jamilu.
A gaishe shi.
Jamilu Lawali, ina gaida ka, ina ma fatan kai sallar lafiya kuma da kai da iyalanka. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ku yin sallar lafiya, duk da dai ina ganin ƙasar Nijar su sai gobe za su sallah, yau ba sallah bace ba a wajen su, amma da fatan sun sallah, za su yi sallah lafiya.
To Allah ya sa su yi lafiya. To sannan kuma dangane da makota, ni har yanzu ban shiga tukun cikin audience gaba ɗaya ba.
Ai ka ce za ka
Ai da yawa ne makota. To mun samu kira kenan.
Ina kamar kana mutum.
To.
Eh, haka ne. To Hajiya Halima daga ƙasar Najeriya, barka da zuwa Afirka TV.
Hello.
Ai Hajiya Halima, muna tare da ke. To wai Hajiya Halima ina ga ta tutsu.
To ta ɓangaren dama akwai gidan Alhaji Ata da kuma a gidan Shehu Uba. Ina musu ainihin su ma barka da sallah. Su mahaifiyarmu Hajiya Gwamma, mahaifin abokina ne, ina mata barka da sallah da kannin shi Sa'audu, da wancan sasan kuma akwai abokina Yaya, shi ma ina musu barka da sallah da nashi kannin da iyalan shi. Sai ainihin gidan ainihin Alhaji Abdullahi Ahmad Fascom, shi ma da iyalan shi, ina musu barka da sallah. Sai ainihin in ka zago kuma gidan Kawu Yayi, shi ma su Ibrahim Dogo Dogo muke cewa da Lawali, duk muna su barka da sallah. Sai gidan Sakkwatawa, Malam Ibrahim, malam physics, duk muna barka da sallah. Mun samu wani kiran ne to.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Abdullahi daga Najeriya. Malam Abdullahi, ka dawo koko na Abdullahi ne?
Abdullahi na dawo.
Yawwa, to Malam Abdullahi, barkanka da dawowa Afirka TV.
Yawwa, ka haɗa da studio mana, ba na gani, ina ganin screen amma ban ga na fito ba.
A ban fahimta ba.
Ban ga na fito a screen din ba.
A kana son ka fito? Kana ga sunan ka ne ya fito a screen, sai ka duba.
Eh, Abdullahi daga Najeriya.
Yawwa, Najeriya daga ina kake kira Abdullahi? Allah sa ba daga Zaria ba da kake kira.
Allah ya sa ɗan Zaria ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Abdullahi, ka saurare mu ta akwatin talabijin.
A to, Abdullahi ya zama suna biyu, ya zama suna biyu. Ni mai dala ne, wannan kuma Abdullahi ne daga Najeriya, amma jihar Yobe ne ni.
Ah, to Malam Abdullahi daga Najeriya. Daga Najeriya a ina kake kira?
Wata jiha?
Yobe State, amma kuma wani ya fita fa, ina gani ba ni bane, yana magana shi ma.
Eh, haka ne. A wace jiha, daga wace jiha ka kira?
Daga Yobe ne shi, wani yana yi akan screen din ai.
Eh, ba matsala, daga Yobe. To yanzu za ka yi gaishe gaishen ka, za mu baka mutum huɗu, ka gaida mutum huɗu a cikin, amma banda yan
Fulani, yan Adamawa. Tunda shi Barbare ne.
Kana ji, dokta ya ce banda Fulani, kaka gaida ba Fulatani ko guda.
A to wannan ba na bane.
Ina ganin Abdullahi, ina ganin muna da matsala da shi, kamar yana bai fahimce mu ba, yana magana kamar wani Abdullahi.
Ya samu abu nan. Gaskiya ne. To sai kuma ainihin wato gidan Bibi, tun daga shi Malam Bello, dan uwan shi Malam Jafaru da iyalansa ga baki ɗaya, ina musu barka da sallah. Sai kuma ainihin gidan Malam Jafaru, ainihin wa'annan abokananmu da muka taso tare ga baki ɗaya, su Shehu da Bello da Wadalle da su Umaru da ainihin yayyinsu su Garba, dukkanin su musu barka da sallah. Sai kuma ɗaya gidan, gidan alƙali Malam Balaro, Allah gafarta mashi, ina ma ainihin iyalan shi barka sallah, su Hajiya Habiba da kuma mama Ali Balarabe da kuma maman Siya, ita ce Hajiya Habiba, da kuma ainihin yan uwansu su Abdulhamid, Sa'adu, Sa'idu, Dr. Muhammad, Mariya da ainihin Usaini da ainihin Abba da Mewada, dukkaninsu muna musu ainihin barka da sallah. Da Siya'u injiniya.
Dokta, nan Ina ganin zaka burki na wurin.
To ka bari in gama zagowa mana.
A'a, ni ma bari ne dan zaga tukwana.
To dan zaga.
Eh, yanzu har yanzu ban fita ba ni ma daga cikin garin Maradi, ba zan manta ba da yayana Abdulhamid Adam Arzika. Zan koma gidan kenan Alhaji Adamu Arzika, sannan da shi da iyalan shi gaba ɗaya. Sun daga yaran shi akwai Husna da Aiman da su Muhammad da Ahmad, dukansu ina musu fatan sun yi sallah lafiya. Sannan kuma ba zan manta ba da malamai na wanda na yi karatu a ƙarƙashinsu. Ana akwai Malam Abubakar Ibrahim wanda aka yi sani da Haddasana, akwai yaran shi Dr. Abu Muhammad Lawali Abubakar, wanda akwai kanan shi kuma Mas'ud Abubakar Ibrahim. Duka ina fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa sun yi sallah lahiya. Dokta, tun ɗazu ake ta mana haka, lokaci mun ce lokacin mu kuma ka gani akwai har yanzu ban fita daga, ni ban fita daga Maraɗi ba, kai baka fita daga Zaria ba.
To mun cinye gaba ɗaya.
Mun cinye yanzu kenan kawai tun ɗazu ake ta mana haka, lokacin ya ƙare.
To akwai wanda yake ba za a gushe ba sai an masu abin nan.
To yanzu a cikin rabin minti, saboda tun ɗazu ake ɗaga mun hannu lokaci ya ƙare, ina gani kenan kana iya zagawa ko kaɗan ɓulla Kano ko kuma Kaduna, ban san ina za ka ba.
To yanzu a gurguje, shauran dole ba su ji gaisuwa ba, ina masa gaisuwan alkhairi.
To yayi.
Amma ba zan kushe sai na gaida mutum uku.
To na ba matsala.
Ogana, akwai ogana ainihin wato Abdullahi Basawa, da shi da mahaifiyan shi Hajiya, Allah ƙara mata lafiya, da iyalan shi guda biyu, Khadija da Nafisa, duka ina musu fatan alkhairi, da yan uwan shi da Umar, da ina musu fatan alkhairi da fatan sun yi sallah lafiya.
Muna neman izini ga shi mai ba da umarni.
Sannan kuma da Armai Au Hassan da nashi iyalan guda uku, Shafa'atu da iyalan shi kuma da ina musu barka da sallah. Sannan Dr.
Da fatan sun yi sallah lafiya.
Jamilu Abdulkadir, ina baba Alhaji shi ma barka da sallah, da ainihin Hajiya Anti da nasu iyalan gabaki ɗaya, da ina musu barka da sallah. Sannan da malaman mu gabaki ɗaya.
To da fatan sun yi sallah. Amma mutum uku kace fa.
Ukun na kawo.
Uku ka kawo, amma, To, masu kallon Afirka TV 3, ban ginci numfashin ka ba dokta, za mu sake samun wani lokaci insha Allah.
Basawa, Armayau, kaza, sai kuma baka miss. To ba komi.
Sai mu sake.
Allah ya kaddara mana.
To a duka duka dai nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na barka da sallah. Zan yi godiya ga masu ɗauka hotuna tun daga Adamu Sayar da shi da Muhammad Ibrahim, da kuma mai ba da umarnin shirin shine Hani Ali, da kuma mai sauti shine Walid Mahjub. Sannan sai injiniyan namu wanda ke kula da na'urorin duka gaba ɗaya shine wannan Basil. Sannan ba zan yi manta ba da kuma Ammar Muhammad Suleiman wanda ke haɗa ni da ku ta wayar telefon da kuma rubuto sunayenku a screen ɗin talabijin naku. Ni da na gabatar, Shahir Adam Arzika, da kuma bako na Dr. Dalla, Dr. Zazzau, Dr.
Idan ni kaɗai.
To wannan sunayenka ne, Dr.
Allah ya kawo kai ma cikin dakta suna dai Ridwan Shehu Usman.
Dalla, Dr. Zazzau, Dr. Zaria gaba ɗaya. Ah?
Kai, Zariyar nan akwai wanda suka ninninka da yawa.
To Haka nake cewa ina gani sai kuma wani wata haɗuwa insha Allah a Cina Malahiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu To Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana.
Ai mu ce abin nan baka yi.
Gaskiya ne. To barka da sallah ai.
Eh, barka da sallah ba. Gashi nan a gaban mu.
Bismillah.